أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Alhamis, a rana ta Alhamis 12 ga watan 3, shekara ta 2026. Ci gaban tafsiri na Alƙur'ani insha Allah a wannan guri na tsangayar Kwano, tsangayar marigayi Alarama Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani a Minjibir, wanda ni kuma ɗansa Sulaimanu ko Sule Abba nake gabatar da karatun. Za mu ci gaba da tafsirin insha Allah kamar yadda muka saba. Sai dai malamin ya ce min yana hanya, kafin ya ƙaraso zan kama an gani zuwa ƙarasowar tasa insha Allah. Za mu dan bayani akan lamarin da muka yi da muke yi na ɓangaren wa shawarwari akan neman ilimi. Na ɓangaren ilimi mun tsaya ne akan maganar a yi addu'a da kuma haƙuri akan neman ilimi. Wannan karatu yana zuwa daga nan Bolori, Maiduguri, Najeriya insha Allah. Idan an ce ina mantawa ba na faɗa, to gashi na faɗa. Ya malam ya ce: Allahumma sai dai illa iza ta'allama minan nujumi, sai dai in mutum zai dan koyi wani abu ne daga ilimin taurarin, tunda a baya ce koyansa ba shi da amfani, kusan haramun ne ma. To amma sai dan sauƙaƙa, saboda ai ana iya gane lokacin sallah da lokacin shan ruwa na azumi da lokacin buɗe baki na azumi da buɗe baki da kuma lokacin yin sahur. Ana ganewa idan mutum yana da ilimin taurari, ko da ba shi da agogo, kuma ko da ƙaddara ta sa ya samu kansa a wani ƙungurmin jeji ko kuma a cikin kogi, a cikin kwale-kwale ko jirgin ruwa, da ya ɗaga kansa sama in ya ƙare wa taurari kallo, to insha Allahu za ka ga ya gane lokaci ya kuma da haka zai iya kallon gabas, zai iya gane gabas da yamma, kudu da arewa da wannan ilimi na taurari. Idan ya gane, kaga zai san alƙibla ya sallah da ita. Shine ya ce: Allahumma ya Ubangiji, illa iza ta'allama minan nujumi, sai dai in zai dan san wani abu ne daga ilimin taurari, qadara ma ya arifu bihil qiblata, gwargwadon abin da zai san alƙibla da shi, ya gane alƙibla yadda zai yi sallah. To kaga kenan ta nan gurin yayi amfani. Wa auqatus salati, ko kuma ya san lokuta na sallah da wannan ilimi na taurari. To kaga wannan koyan sallah dan ai wannan din ba laifi ba ne. Shine ya ce fa yajuzu zalika, hakan ya halatta. Walamma ta'allamu ilmin dibi wa amma ta'allumu ilmin dibi, ilmin dibi, amma sanin ilimin magani, fa yajuzu, shi wannan ya halatta, da annahu sababun min al-asbabi, domin shi sababi ne daga sabuba. Misali, wajibi ne ma in mutum bai, in a cikin al'umma aka sami Wanda bai karanci likitanci ba, shine ilimin da in aka samu matsala na ɓangaren rashin lafiya, ya zamo mutum ba wanda zai wannan maganin a cikin al'umma, to gaba ɗaya al'umman sun taru cikin laifi. Kaga zai zamo kenan za a dinga mutuwa, za ko a dinga shan wahala ta rashin lafiya, wanda babu dalilin yin haka, inda da mai magani za a samu sauƙi ko kuma za a warke. To wannan yake nufi malamin, la'annahu sababun min al-asbab yajuzu ta'allumuhu. Lalle sanin sa ya halatta, ya halatta a san ilimi na likitanci, ilimin sanin maganunuwa, ka sa'iril asbabi, kaman sauran sabuba. Irin yadda za a san ilimin addini, haka ya zama wajibi a san yadda za a yi magani. Wa qad tadawa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, lalle ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi magani. A kaga tunda shi ma ya magani, to kaga kenan halattacce ne yin magani, kuma kin a hana ma a ya zama al'umma ba mai magani, wannan babban laifi ne. Wa qad hukiya, haƙiƙa an hakaito, an Shafi'i, daga Shafi'i rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama, annahu qala, ya ce: al-ilmu ilmani, shi ilimi kala biyu ne, ilimi nau'i biyu ne ilimi. A ilimin fiqh, akwai ilimi na fiqh wanda ake yin sa lil adayani. Kaga shi ana yin sa ne saboda me? Saboda addini. Ana ilimin magani saboda me? Saboda jiki, saboda addini. A ilimin fiqh saboda addini. Sai kuma wanne? Wa ilimin ɗibbi, kuma ana ilimi na koyon likitanci, shine ɗibbi, ilimin likitanci. Likitanci ya haɗa da na asibiti yanzu da muke da su, da kuma ilimi na likitanci na gargajiya da aka sani, da ma ilimomi da aka sani na magani na ɓangaren hadisai da aka samo su daga hadisai na itatuwa da tofi na ayoyin Alƙur'ani da kuma addu'o'i da aka samu daga hadisai da makamantansu. Wannan ma menene? Ilimi ne na me? Na saboda jiki. Kaga shi ma likitanci ne. To shikenan, ilimi kala biyu ne, inji Imamu Shafi'i. Ilimin fiqh lil adayani, ana ilimin fiqh, ilimin gane haram da halak na addini, saboda me? Dan gyaran addini. Wa ilimin ɗibbi, ana ilimin likitanci lil abadani, saboda gangan jiki, saboda jiki ya samu lafiya kuma a zauna lafiya. Daga cikin ilimin kaga akwai rigakafinsa, akwai kuma wanda in cutar ta samu za a sha ko za a allura ko makamancin haka. To ya ce ilimi guda biyu ne. To wa ma wara a zalika, in ji Imamu Shafi'i, ya ce duk wanda ba wannan ba, bulgatu majalisin, wannan guzuri ne ko hira ce ta majalisa kawai. To a nan sai malamai suka ce a ai ilimin nujum, wanda za a nemi ilimin a gane gabas da yamma, kudu da arewa, ƙadarin gwargwadon yadda za a yi sallah, a gane gabas da shi, ba sai an duba agogo ba, don agogo sabon zuwa ne in ana maganar addini. To ya za a gane lokacin shan ruwa na buɗe baki yayi da lokacin sahur yayi, ko ko lokacin sahur ya ƙare, lokacin daga wannan lokacin shan abinci ko wani abu ga mai azumi ba zai yiwu ba, in yayi ma ba shi da azumi. To ya za a gane? Ka ga wannan ilimin ma na taurari da za a san gwargwadon abin da za a yi gyaran addini da shi, kaga shi ma shiga me? Ya shiga ilimin fiqh. Kenan ilimin guda biyu ne. Duk wani ilimi da ya shafi addini to yana cikin fiqh kenan. Duk wani ilimi kuma na ɓangaren iya magani da su rigakafi da in cutar ta kama a yi maganin da na kariya da sauransu, shi kuma ya zama lil abadani, saboda jikuna, jiki ya samu lafiya in ba shi da lafiya, ko a yi rigakafi yadda rashin lafiyar ba za ta shigo ba. Wa ma tafsirul ilmi, amma fasarar ilimi, fa huwa sifatun, wannan siffa ce, ya tajalla biha liman qamat hiya bihi almazkuratu kama huwa. Liman qamat, shi ya tajalla wanda ya tsayu ga wannan ma'anar tafsirin ilimi din, to ya tajalla, yana tajalli, ma'ana yana bayyana, biha da su. In an ga wannan mai ilimin, a ce wannan wane ne, wannan likita ne, wannan lauya ne, wannan shehi ne malamin addini, wannan mahiru ne, Wannan gwani ne na Alƙur'ani, wannan gangaren ne. To kaga wannan zai fita daga wannan abin ambato da shi. Wal fiqhu, shi dai fiqhu ma'arifatu daqa'iqil ilmi, shi sani ne da ake yi na zurfafan ilimi, yadda za ka yi tsarki, ka tsarkake tufanka, ka tsarkake jikinka, ka tsarkake harshenka, ka tsarkake zuciyarka, duk tsarki ne. Misali, idan tafiya ta tafiya, za mu karanta muku yadda hatta tsugunno ya dace mutum in ya je tsugunno na bawali, na fitsari ya yi, da tsugunno na ga'idi, ita ce ba haya, yadda za ka yi tsugunnan kansa, yadda in kai wannan tsugunnan, insha Allahu wannan ba hayar ko wannan fitsarin da za ka yi, wannan bawalin da za ka yi, zai zube baki ɗaya. Dan akwai yanayin tsugunnan da in mutum ya yi, babu yadda za a yi fitsarin ya zube gaba ɗaya, ba zai zube duka ba. Shi ne za ga mutum ya gama bawali, ya yi tsarki, ya daɗe ba a tsugunnan ba, amma ya taya tafiya kuma fitsari yana zuban mai a wando. Ko kuwa mutum ya je ya yi bahayar, ya yi tsarkin, ya yi komai, kuma insha Allahu za ka ga ashe da sauran bahayar a dubarasa. Akwai yanayin tsugunan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda hatta ƙananan cututtuka yanzu da ake fama da su, irin su rashin ƙarfin gaba na namiji, basir ne, a rana ne, da sauran wani infection, wani waye-waye, da wani basir, da wani zaɓi, duk wannan abubuwan akwai yanayin tsugunan da in an yanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, to in Allah ya da za ka ga waɗannan abubuwan sun kau, mutum zai zauna lafiya ba shi ba su. Saboda akwai hikimomi da yawa cikin addinin Musulunci na kariyar lafiya. To amma da yawa malamai yanzu masu wa'azi ko masu tafsiri gaba ɗaya za ka ga mafi yawa ma ba san wannan ba. Saboda me? Da yawansu wallahi tallahi ba su yi zurfin ba da za su san wannan a fikihun ba, balle su koyar. Kuma mutane wannan abin suke buƙata yanzu. Al'umma suna buƙatar a koya musu tsarki na jiki da tsarki na ga'idi da na bawali da tsarkin harshe da tsarkin zuciya, da ma abin da mutum in ya faɗa zai jefa halaka, da wanda kuma in ya faɗa zai tsarkake shi, da abin da zai ƙudure a zuciya na tsarkin zuciya, da yadda zai alwala, da yadda zai yi sallah, da yadda zai wankan janaba, yaya ma yaya karin yake, yaya nau'in ruwan yake. Irin wannan shi al'umma suke buƙata. Amma wannan ya hau mambari ya zo wa'azi, wane kafiri ne, kuma wallahi kawai ya zama kafiri ne saboda baya kungiyarsa. Wancan kafiri ne, wancan kaza kaza ne, jininsa ya halatta. Akwai wani bidiyo ba da aka turo mini, wai in ɗanka ya kai ko shekara nawa ne, shekara 10, in bai sallah ba to ka kashe shi. Wallahi haka wani ɗan Izala yake faɗa. Shi ne ce ai wallahi ka kashe ɗanka sai mun kashe ka, kai ma kashe kaza ne. A ina ma a wannan karatun yake? Duk Ƙur'ani babu wannan karatun, duk hadisan duniya da ra'ibin da sahihin da hasanin da duk wannan iri ma, ko da maudu'i a hadisin da ma kowanne iri, ba wanda ya zo da wannan, babu shi, babu alamarsa. To al'umma ba zage-zage kamata a tafsiri a je ana ta yi ba, a'a, a koya musu tsarkake jiki da tsarkin tufa da tsarkin zuciya da tsarkin harshe. Kai karatunka daga alamtar wannasi ka iya, zuciyarka mai tsarki, harshenka mai tsarki, ka san abin da za ka faɗa, ba za ka je ka yi wani ƙage ba, ba za ka yi mai sharri ba, ba ruwanka, addini ka sani. Wallahi ya fi ka haddace Ƙur'ani, ya fi ka zama shugaban malaman duniya, amma kuma kana da baƙar aƙida a zuciyarka. Dan rashin tsarkin zuciya bala'i. Shine ya ce a ma'arifatu daqa'iqil ilmi, shi fiqhu a sani ne, gurin sani ne da za a san zurfafan ilimi, zurfafan matsaloli na ilimi na sanin addini, ma'a nau'in ilajin, tare kuma da me? Da wani nau'i na magani. Maganar da ne muku yanzu, hatta tsugunno na bahaya akwai dalilin yinsa. Hygiene, Musulunci ya koya mana idan ka shiga bayan gida kai bawali ko kai ga'idi ko kai bahaya, An koya ma inda sabulu ka wanke hannun da sabulu bayan ka gama. Sannan bayan fa an koya ma yadda za ka yi, hatta ɗan yunkurin da za ka yi iska ta ɗan fita, domin duburar ta ɗan fita a wanke ta, in ta koma shi kenan guri ya zama ba komai. Aka ce a wanke hannun da me? Da sabulu, in babu da toka, in babu da ƙasa. Saboda me? Kar a je ba hayar ko a wanke yaro ba haya. Da an wanke facal facal shikenan, ba a wanke da toka ba, a wanke da ƙasa ba, a wanke da sabulu ba, a zo a kama kuɓewa a yanka, a kama tumatir da hannun hagu kuma a yanka. To ka ci ƙazanta a cikinka. To ina magana kuma gyaran addini? To ya zama wajibi a koya mutane, al'umma su san ma menene tsafta, me hygiene amma musulunce tukunna. Dan shi musulunci gaba ɗayansa ba tsarki ne. Dan daga cikin tsarkin, mafi tsarkin shine tsarkake harshe, tsarkake zuciya da tsarkake jiki. Kayan da zaka sa ya zama mai tsarki, gurin da zaka addinin ya zama mai tsarki. In Allah ya da dole za mu karantar da wannan, dan an tambaya ta kai kala huɗu ko biyar, dukkan makamancin wannan ne. Za mu dunkule a amsa ɗaya mu ba da su insha Allah. Qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce rahimahullahu alaihi, Allah rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama. Yace alfiqhu ma'arifatun nafsi, shi fiqhu ana nufin ita ce abin sani na kai, ka san waye kai, ka san kanka ma waye, malaha da abin da ya wajaba a ita kan, wa ma alaiha da kuma abin da yake kanta, abin da ya wajaba ta yi da kuma ya wajaba a kanta, dole za a yi mata kuma za ta yi. Ka san abin da za a yi maka, ka san abin da za ka yi. Ma'ana ka san abin da in ka yi na alheri za a yi ma sakamako na alheri a kansa. Ka san abin da in ka yi na sharri, ka san sharrin da zai biyo bayan haka. To abin da ya wajaba a kanta da abin da ya wajaba ta yi wani, da abin da ya wajaba kuma ita ma a yi mata. To shi ne ake nufi da fiƙo, in ji Abu Hanifa. Wa ƙala mal ilmu illa al'amalu bihi, kuma ya ce babu ilimi in ba ya aiki da ilimin ba. Wal amalu bihi, shi ko yin aiki da ilimi shine ne tarkul ajili, shine barin magaggauciya. Ita ce me? Ita ce duniya. Ma'ana magaggauciya, kar ka yi mugun abu don ka ci wata riba ta duniya. Kar ka yi wani mugun abu don ka cutar, don ka samu wani abu na duniya. Misali, an baka ofis na al'umma, ka saci kuɗin, ka yi fashi, a yi da a yi kidnapping. Saboda me? Saboda wasu daloli da aka bayar a ɓoye. Duk wani mugun abu kar ka yi shi, saboda shi ne magaggauci. A can lahira sakamakonsa zai biyo baya. Saboda shi ne ce tarku da ajili, barin magaggauciya ita ce duniya, lil ajili, saboda majinkirciya ita ce lahira. Ka ƙi duniya saboda me? Don ka gyara lahirarka. Fayan bagi lil insani, ya ce babu makawa ga mutum Allah ya gafala an nafsihi, karya shagala, karya gafala da karan kansa, karya manta da kansa, wa ma yanfa'uha, da abin da zai amfani kan nasa, wa ma yadurruha, da abin da zai cutar da kan nasa, fi ulaha wa ukuraha, a nan duniyar ta da kuma lahirarta. Ulaha nan duniya kenan, ukuraha can lahira ake nufi. Fa yastajlibu, sai ya janyo ma yanfa'uha, abin da zai amfanar da ran nasa, wa yatayyibu ma yadurruha, kuma ya nisanci abin da zai cutar da ran nasa. Kai la yakuna aqaluhu wa ilmuhu hujjatan alaihi, dan kar ya zamo da iliminsa da hankalinsa su zamo hujja ne a kansa. Mun baka hankali, mun baka ilimi, mun baka dama ka nemi ilimi, ka ki nema. To dan haka rashin sani ba uzuri ba ne, laifinka ne da baka nema ba. Su malam wane, su shak wane, su gwani wane suna karantarwa, baka je ba. To rashin zuwan naka da baka sani ba yanzu shine babban uba, kuma dole azaba ta tabbata a kanka. Domin neman ilimi farilla ne. Shine aka ce talabul ilm farida ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne akan kowanne musulmi. A ƙara ma dan a faɗa abin a fili, aka ce wa muslimatin. Fa yazda da uqubatan, domin ga ka da iliminka, ga ka da hankalinka, ko ga ka da damar hankali da lokacin an da zaka je ka nemi ilimin ka ki zuwa.
To zai zama me? Sai ya zamo daɗi ne na uquba a kanka a rashin zuwa a yi. Na'uzu billahi min sukudihi wa yaqabihi. Muna neman tsarin Allah min sukudihi, daga fushinsa. Allah kada ya fushi da mu, muna neman kada Allah ya fushi da mu. Wa yaqabihi, kuma muna neman tsari ga Allah daga uqubarsa. Allah ya kiyaye mu. Za mu ci gaba da tafsiri insha Allah kamar yadda malam ya riga ya iso. Bismillah. Ita ce da alama ce ba. Ina ba. Ban ga wata ba. Ita ce. Wa allama ce ita yin ayar gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة، ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Za mu maimaita fassarar ayar insha Allah don wanda ya samu wannan iya wannan kasa ɗin ko iya wannan bidiyon, kaga ya san daga inda aka taso. Amma ayar ita mun fassara ta tun shekaran jiya, da ita da fassarar falan ɗaya da wacce muke kuma ta biyu wacce ta ɗan fi ta faɗi, mun fara yin fiɗa a kanta lokaci yayi. Jiya ma hakan aka, yau ma kuma gashi. Ba mu san ko Allah zai sa mu ƙarar da ita ba a yau. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah subhanahu ta'ala ya sanar da annabi Adamu al-asma'a, sunaye, kullaha, baki ɗayansu. Sun ma'aradahum, sannan ya gicciya su, ma'ana ya bujiro da su gaban mala'iku. A aradahum alal mala'ikati, sai ya gicciya su ga nan gaban mala'iku, ya bujiro da su, kama a ce wane ya bujiro da hajarsa ta kasuwa. To a larabci ana ce arada. To baƙala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce an bi'uni, ku bani labari, ma'ana ku mala'ikun, bi asma'i ha'ula'i, da sunan waɗannan, in kuntum sadiqin, in kun zamo masu gaskiya. In abin da kuka faɗa a bayan kuna da gaskiya, to sai ku ba mu labari, to ga waɗannan abubuwan mu ji. To jiya muna cikin fiɗa cikin ayar sai lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu ɗora akan fiɗar da muke yi akan ayar. Asaniyatu, magana ta biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, al-asma'a kullaha, da ya ce asma'a kullaha, sunaye baki ɗayansu. Al-asma'a huna bi ma'ana al-ibarati, sunaye. To ana nufin sunaye a nan Ana nufin ibarori, shine la'akarori. Fa innal isma, domin shi suna, qad yutlaqu, haqiqa ana sakin sa ne, wa yuradu bihi musamma, kuma ana nufin abin da aka yi wa sunan da shi. Kamar wannan littafi da ke hannuna, ana ce mai tafsiri. Wannan na hannun malam a ce ai alqur'ani, wannan kuma a ce na fiqhu, wannan a ce na nahawu, wannan a ce chemistry, wannan a ce biology. To kowanne da an faɗi sunan an san wannan sunan abu kaza ne. Zaidu qa'imun, ya ce Zaidu yana tsaye ko ya miƙe. Kaga qa'imun, Zaidun suna ne na mutum, qa'imun kuma suna ne na shi wannan mutumin ya miƙe tsaye. Wal asadu shuja'un, a ce kamar zaki jarimi ne. To kaga suna ne. Yanzu misali, ai kaga ba yadda za a ce wa barewa jarima, ba za a ce wa kadangare jarimi ba. Amma da an ce abinan asadun zaki, sai a ce jarimi ne. Misali a ce giwa, kaga in ana magana ƙarfi kuma zallan ƙarfi, kaga ai a kira giwa. To ta wannan kaga irin wannan kowa da irin nashi siffar sunan, wacce da an kira shi da ita an san wannan abu kaza ake nufi, ko mai aiki kaza ne, ko wane ne, ko abu kaza ne. Wa qad yuradu bihi tasmiyatu zatuha, haƙiƙa ana nufin at-tasmiyatu, wannan suna, zatuha, a karan kansa shi wannan abun. In an faɗi sunan abu, ana nufin ainihin wannan abun karan kansa. Ka ƙaulika asadun, kamar faɗin ka ka ce asadun, zaki. Kaga salasu a harufin, muna da harufa guda uku: a, a, sa, du. To fa fil awwali yuqalu al ismu huwa al musamma. To cikin na farko ana faɗa al ismu suna, huwa al musamma, shine abin da aka laƙaba wa suna. Wa qad yajri ismun fil lugati majara zatil ibarati, haƙiƙa suna yana gudana fil lugati, a cikin harshe, majara, matafiyar magudanar, zatul ibarati, ma'abocin wannan abin la'akari da shi. Wa huwa al-akasaru min istimaliha, lallai ya yawaita, shi din ya yawaita, min istimaliha, da aiki da ita. Wa minhu qawluhu ta'ala, yana daga cikin faɗin Allah madaukakin sarki: wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye baki ɗaya, ala ashhuri ta'awilati, a bisa mafi sha'awar, mafi shaharar ta'awila, fassarori. Wa min qawlin nabi alaihi salam, yana daga faɗin ma'aikin Allah alaihi salam: inna lillahi 99 isman. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya ta 99 suna isman, sunaye 99 sun tabbata ga Allah. Wa yajri majarar zati, sunayen kowanne yana gudana ne irin gudanar ga magudanar zatin Ubangiji. Yuqalu, sai a ce zatun wa nafsun wa ainun wasmun bi ma'ana, da zati da karan kai da ainihi da suna ma'ana ɗaya ne. Dan da an kira suna abu, an san meye wannan abun, an san kuma meye amfaninsa, an san kuma ya yake. Wa ala haza hamala akasur ahli ilmi qawluhu ta'ala. Da wannan ne mafi yawan ma'abota ilimi, ma'abota zurfafan ilimai, hamala, suka tafi ko suka ɗauka, sabbih isma rabbikal la'aliya, cewa sabbi, kayi tasbihi ga sunan Ubangijinka, al'ala, maɗaukaki. In hiya illa asma'an sammaitumuha. A Qur'ani ma ya ce in hiya, ba su zamo ba sai dai su asma'an, sunaye ne, sammaitumuha, da ake laƙaba su ga masu sunayen. Ma'ana a sunayen Allah da kaji an ce al-ghafiru, to ka san Allah ne kaɗai da wannan suna, shine ma'ana mai yawan mai gafartawa. To an ce ar-rahimu, to ka san mai jin kai a lahira. Ar-rahmanu, mai kyauta a duniya ta kowa da komai, to ka san wannan ake nufi. Kaga a nan zatu wa nafsu wa ainun wasmun ya zo, suna ne amma ya ƙunshi zatu, ya ƙunshi zatin abu da Ubangiji da kuma sauran dukkanin wata sauran halitta.
An san akwai sunan da an faɗa, an san na Allah ne, mutum bai isa ya zamo da wannan sunan ba, sai dai in za a raba a ce Abdurrahman, bawan mai gamammiyar kyauta, Abdurrahim, bawan mai jin kan mumine kaɗai a lahira. To wannan kenan. A salisatu, magana ta uku ta wannan aya ta fiɗa shine ya ce waqtalafa ahlut ta'wili, mabota fasara alqur'ani sun ɗan yi saɓani, dan ko kuma malaman zaure sukan ce waqtalafa ai da sunan sun kyautata. Ma'anar kyautatawa shine wannan ya kyautata nashi binciken, wannan ma ya kyautata nashi binciken, wancan wancan ma haka, da wancan da wancan, kowanne sai ya fito da wani abu mai ma'ana mai amfani ga musulmai. To kaga ya zama kyautatawar malamai kenan. Fi ma'anar asma'i, cikin ma'anar sunaye, allati allamaha li Adam alaihi salam, wanda Allah subhanahu ta'ala ya sanar da su ga Adamu, a amincin Allah su tabbata gare shi. Fa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗa, wa Qatada Qatada, wa Mujahidin da Mujahidu, wa Banu Jubairin da ɗan Jubairu, allamahu asma'a jami'il ashiya'i. Su waɗannan suka ce abin nufi da an sanar da Annabi Adamu sunaye, to an sanar da shi ne dukkanin sunaye, kulliha, baki ɗaya, jaliliha, masu girmansu, wa haƙiriha, da ƙasƙantattunsu. Duk wani suna Annabi Adamu ya san da shi, bi ma'ana kenan. Wa rawa Asim ibn Kulayb, Asim ɗan Kulaybi ya rawaito, an Sa'adin maula Hasan bin Ali, daga Sa'adi, shine bawa na ala Imam Hassan ɗan Ali alaihi salam. Kala ya ce kuntu jalisan inda Ibn Abbas, na kasance ina zaune nan ga, bari mu Hausa sakwatanci, nan ga Ibn Abbas. Fa zakaru ismal aniyata wasu masaudi, sai aka ambaci suna aniya, ita ce ƙwarya, wasu masaudi, kuma aka ambaci sunan asau, ita ce bulala kowace iriya, da kirgi, da bulala ta itace, da bulala ta sanda wacce za a ciro mai lagwai-lagwai haka, da gyal, duk wata lagel ita ashe sanda ce, da kanya. Akwai wata bulala da ake ta kanya, sai ta daɗe ta samu tsawon lokaci tana lage-lage, bata bushe ba. Ɗalibin Abbasin, ɗan Abbas ya ce wa allama Adama asma'a kullaha, ai an sanar da Annabi Adamu, Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye baki ɗaya. Qultu, nace da shi, wa qad ruwiya hadha al-ma'ana marfu'an ala ma ya'ti, kuma an rawaito wannan marfu'an ala ma ya'ti, akan abin da zai biyo baya. Wa walladhi yaqdihi lafazu kullaha, wanda shine wanda lafazu kullicin kullaha baki ɗaya zai zartar da hukunci akan su. Iz huwa ismun mawdu'un, yayin da shi suna ne abin ajewa, lil ihadati wal umumi, da gamewa, lil ihadati, da kewayewa ga komai, wal umumi, da kuma gamewa. Abin nufi dai a nan, hatta sunan aniya, ita ce ƙwarya, da sunan abinan bulala baki ɗaya, Annabi Adamu an sanar da shi su, da ma dukkanin sunan komai. Wa fil Bukhari, ya zo a Bukhari, min hadisi Anas, ana Anas, daga hadisin Anas, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin Allah, qala, ya ce wa yajtami'ul mu'minuna yawmal qiyamati, ranar alqiyama mu'minai za su taru ranar alqiyama, fa yaquluna law istashfa'ana ila rabbina, to sai su ce ai da za mu nemi a ceto ga Ubangiji, zuwa gurin Ubangijinmu. To suka yanke shawarar su dai ba za su iya zuwa ba. Mumine ne fa, duk wanda ka gani a gurin yana cikin fudala'u kuma dan aljanna ne. Duk wanda yake da damar da zai tunanin aje gurin wane ya roƙi Allah a ranar kiyama dan a ne dan a al'umma hisabi, a fita daga ƙangi, na wuta ya tafi wutar, na aljanna ya tafi aljanna. To duk wanda ka gani a wannan taro da aka je neman wannan afuwa, to karkara ba ɗaya biyu, wannan daga ciki mumini ne kuma ɗan aljanna ne. To wannan ne nake ba da amsa ga mai cewa wai addu'a, wai ba addu'a a ce Allah ya sa Allah ya kai mu gaban annabi. Wani ɗan izala nan, wani daƙiƙi Ya fi shekara 10, ya fi shekara 5 bai gama da littafin zuhudu ba, amma kuma ya zo yake ba da wannan fatawar. Shi ne abin mamaki da kuma abin haushi, abin takaici ma. To, irin hadisi yana daga cikin hadisan da na kafa mai hujjoji da su, hadisai guda bakwai na kafa mai hujja da su, cewa duk wanda ka gani a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lahira, to dan aljanna ne, an gama komai, ya shiga aljanna ma kawai. To sanin Hausawa da zurfin ma'ana ta ilimi shine yasa suke kinaya. Ai kamar kinaya ce, Allah ya kai mu gaban Annabi, wa su wani hisabi, su wani duk an gama komai da sassa daɗi, komai an gama shi, kawai Allah ya sa mu gama gaban Annabi, ma'ana Allah ya sa mu gama kawai cikin aljanna. Kuma a cikin bayan Allah akwai waɗannan waɗanda ba a ajiye musu abin hisabi. Ka gani? To daga cikin kuma Alƙur'ani ya ba mu wannan albishir ɗin, wanda mutum kawai sai dai ya farka ya gashi cikin aljanna, wani kuma sai dai ya farka kawai ya gashi cikin wuta. Ka gani? Akwai waɗanda ba a ajiye musu mizanin ma da za a yi lissafin. Daga ciki akwai 'yan aljanna, daga ciki akwai 'yan wuta. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Nan sai aka kawo mana 'yan wutar. Shi kuma alamar Ubangiji, duk sanda kaga dama akwai hagu, duk sanda kaga mace akwai namiji, duk sanda kaga talaka to akwai mai kuɗi, duk sanda wani yake fama wani kuma daɗi yake ji. To haka ɗabi'a ta Ubangiji yake, akwai sama akwai ƙasa akwai sama. To shi kenan, in har kafirai waɗannan ba za a ma ajiye musu mizani ba, saboda me ma za a auna? Ba su da ladan ko kaɗan, kawai da su farka su ji su a wuta. To haka akwai bayan Allah da za su farka su ji su a aljanna. Allah ya sa muna cikin su. A nan ne su Hausawa suke cewa Allah ya kai mu gaban Annabi. Kawai ma'ana ka farka ka ganka cikin aljanna, ita ce ma'anar. Ku dinga wannan addu'ar kawai, ta fi kowace kai tsaye ta shiga aljanna. Allah ya sa mu tsallake siradi. A ke ka tsallake siradin, a kowaɗansu tsallake siradin ake koro su da bulala su dawo wuta. To wannan me zaka ce? A'a, Allah ya kai mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayi kwaftar fatin nan da mu insha Allah. A fayatuna, sai waɗannan mu'minin su zo ga Adamu. Fayatuna Adama, su zo wa Annabi Adamu, fayaquluna, sai su ce: anta abun nasi, lallai kai ne uban mutane baki ɗaya. Ka kalaqaka Allahu, Allah ya halicce ka, biyadihi, da hannunsa na kudura. Wa asjada laka mala'ikatuhu, sannan mala'ikun Allah baki ɗaya sun yi sujjada gare ka ta girmamawa da miƙa wuya na cewa kai malamin su ne. Wa allamaka, Allah kuma ya sanar da kai asma'a kulli shay'in, Allah ya sanar da kai sunan kowanne abu. Muhallin shahid dai a wannan hadisi muna magana ne akan Allah ya sanar da Annabi Adamu sunan komai. Alhadis, sai ka kora hadisin. Qala Ibn Kuwaiz, Ibn Kuwaiz ya faɗa, wanda ake ce mai Mandatu, fi hadhihi al-aya, a wannan aya, dalilun alal lugati, na dalilin wanda yake nuna akan harshe, ma'khuzun tawfiqan, abin rukowa ne, tawfiqan tawqifan, wanda ya kai ga lamari na Ubangiji. Inna Allah ta'ala wa anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki, allamaha Adama alaihi salam jumlatan wa tafsilan, ya sanar da Annabi Adama sunayen komai jumlatan, a dunkule, wa tafsilan, da kuma rarrabewa, ma'ana da tafsirinsu. Wa kazalika qala Ibn Abbas, haka nan kuma dan Abbas ya faɗa ya ce: allamahu asma'a kulli shay'in hatta jafanata wal milhabi. Allah ya sanar da shi Annabi Adamu alaihi salam a kulli shay'in, sunayen komai, asma'a kulli shay'in, sunan komai, haltal jafanata, har masaki. In an ce aljafanata ana nufin masaki. In ba gane masaki ba a ce daro. Ko yanzu da abin ya juye sai a ce irin babban farantin nan ko babban daro ne wanda ake zubo abinci kamar mutum 10 za su iya ce su ƙoshi. Kamar mu da ke a ƙauye muka girma, sunayen waɗannan abubuwan ba su cika ba mu wahala ba. Amma na birni kam wani ƙarshenta mai jin sauraron mu yau zai fara jin sunan masaki ɗin, ko ka ce daro. Wal milhabi, da kuma milhabi, da kuma gwanin magana. An ce milhab, irin mutanen nan masu iya zance kamar Shata. Kaga mutum ne ya iya magana, tunda in ya faɗi magana sai ya burge ka. Kai Bahaushe ne, shi ba Fulatani ne ma, ba Bahaushe ba, Amma sai ya zo yawa, saboda jin Hausar, sai ya zo yawa Bahaushe magana da Hausa ya tsima shi saboda burgewa. Warawa, to irin shine ake kira da milhadi, gwanin magana. Warawa Shaibanu an Qatadata qala, Shaibanu ya rawaito daga Qatada ya ce, ullima Adamu min al-asma'i khalqihi ma lam ya'lam al-mala'ikatu. An sanar da Annabi Adamu daga sunaye na daga asma'i sunaye, asma'a khalqihi, sunayen halittunsa shi Allah. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen halittunsa, halittun Ubangiji din baki ɗaya, ma lam ya'lamil mala'ikatu, wanda bai sanar da mala'iku ba, ko kuma ya alamil mala'ikata, bai sanar da mala'iku ba. Wasu miya kulli shay'in bismihi, sai aka yi wa Yesu, wasu miya aka yi wa kowanne abu aka yi mai suna bismihi, da sunansa. Wa anha manfa'atu kulli shay'in, aka juya amma amfanar ko amfanin kowanne abu ila jinsihi, zuwa jinsinsa. Shine aka ce a suna a dinga zaɓin suna ana wa mutum. Akasari mutum aka sa mai suna mummuna, za ka ga ya yi mummunan hali. Idan ana so yaro ya gagari maƙiyansa, to akwai nau'in sunan da ake sawa. Masana ɗabi'a duk sun tabbatar da wannan, sun tabbatar da irin wannan abin nan ɗin. Misali, sai ka sa mai sunan da, misali ka ce wa yaro ka sa mai Abdul Jabbar, to wannan insha Allahu duk abin da ya sa a gaba to ba na wasa zai yi ba, sai ya gagara a wannan fannin. To akwai sunaye masu yawa da irin wannan ake zaɓa don a sa wa yaro. To kamar sunan gari, za ka ga an sa wa gari wani mummunan suna kamar Kunci. Na sun ce a daina ce musu Kunci, sun sa mai wani suna daban. To zai wahala mutanen garin kaga bai cika samun kunci na rayuwa ba, irin rashin ruwa da sauran rashin damuna da sauran masifofi. Anha bi ma'ana anha shine sarrafa. Wa fi Dabari, shi ko maimakon anha, Dabari ya rawaito da alja'a, yana fakewa. Duk wani abu mai suna yakan fake da amfaninsa na dukkanin komai. Qala Nahasu, Nahasu ya faɗa ya ce, wa haza ahsanu ma wuriya fiha ma ruwiya min fi haza. Wannan shine mafi kyawu da abin da aka rawaito daga wannan. Wal ma'ana, abin ma'ana dai, allamahu asma'al ajnasi, an sanar da shi sunayen ajnas, shine jinsi jinsi na kini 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 na dukkanin wani kini na al'amura. Wa arrafa umma nafi'aha, kuma aka sanar da Annabi Adamu amfanoninsu. Haza kaza, wannan kaza ne, an aka yi kaza kaza za a samu. Wa huwa yasluhu lizalika, wannan yana ingantuwa ne lizalika ga abu kaza, ai abu kaza kaza ake da shi. Wannan almakashi yankan farce za a yi, wannan za a matsaifata, ita matsaifata ana cire kaya ne ga wanda ya taka kaya, ai kaza kaza ake jiki. Kuranga ana sa kuranga ne dan a shiga rijiya lami lafiya a yasa ko a ɗauko wani abu a fito. Ana da shauran da makata makata ana sa ta ne a ciro mangoro ko lemo ko wani abu a sama, ba sai ka hau ba, tunda wani gurin ba zai hau ba. Sunaye dai ga sunan da yawa. To abin wannan abu kaza ne, amfaninsa kaza ne. Shine ya ce allamahu asma'a. Wa qala Dabari, Dabari kuma ya ce allamahu asma'al mala'ikati wa zurriyyatihi kullihim, sai ya sanar da shi sunayen mala'iku da zuri'arsa shi Annabi Adamu, kullihim baki ɗayansu. Arabi ibn Husaymin ya ce, Rabi'u dan Husayn ya ce asma'ul mala'ikati kasa, ai sunayen mala'iku kadai aka sanar da shi. To wannan maganar ba karɓaɓɓiya bace. Al-Qutubi shi kuma Qutubi ya ce asma'a ma fil ardi, sunayen dukkanin abin da ke ban ƙasa. Wa qila, aka ce asma'al ajnasi wal anwa'i, wasu kuma suka ce ai sunaye ne na kini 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 na abubuwa kaman tinkiya, akuya, mutum, aljan, rauhani, abubuwa dai baki ɗaya, dutse da sauransu, da ruwa da kogi. To da anwa'i da nau'o'in abubuwa. A wannan mangwaro ne, ga ɗan mangwaron ga yadda yake. Qultu, ni kuma sai na faɗa, alƙaulul alwalu, ni dai a guri na magana ta farko a sahu ita ce tafi ingantuwa, lima zakarnahu anifan, domin shi ne zakarnahu maka hadawa na muka ambace shi Anifan, a kusa ba da jimawa ba. Wala ma nubayyinuhu insha Allah ta'ala, nan gaba kaɗan za mu ƙara bayani akan haka. Amma dai maganar an sanar sunan komai, ha'ula'i asma'i ha'ula'i, sunan waɗannan abubuwan, ma'ana dukkanin halittun Allah, Allah ya sanar da Annabi Adamu shi. To abin da ake, tunda an ce kulliha a nan kan wannan kullum kulliya mu muka ɗauke ta. Insha Allah ta'ala nan gaba akwai gabar da za mu ƙara bayani mai zurfi a kai. Waqtalafal muta'awwiluna, al-muta'awwiluna masu fassara, masana fassara alqur'ani sun kyautata ko sun yi saɓani aidan ha ila yau. Hal arada ala al mala'ikati asma'al ashkasi, shin an bijirar da sunayen jukkuna ne ga waɗannan mala'iku, ko kuma an kawo musu dukkanin halittun ne, jikkunan halittun aka kawo aka gicciya musu, aka ce ku faɗi suna waɗannan abubuwa? Fa'ala ibn Mas'ud wa ghayruhu, dan Mas'ud ya faɗa da wasunsa da waninsa, aradal ashkasa da qaulihi ta'ala aradahum, an bijirarwa da mala'iku jikkunan waɗannan abubuwan baki ɗaya ne, tunda ta aka yi aradahum. Wa qaulihi an bi'uni bi asma'i haula'i, da kuma faɗinsa ku ban labarin sunayen waɗannan. Kaga duk halittu an tattara su cikin ƙudurar Ubangiji, an tara su a gaban mala'iku. A to da an ce akwai mala'ika ɗaya wanda in ya sawo kafarsa ɗaya duniya, ɗayar ba ta samu gurin ajiya ba. To irin wannan tattaro halittun gaba ɗayansu tun daga farkon duniya har ƙarshe, tun da komai a tara su guri ɗaya, ai abu ne mai sauƙi gurin Ubangiji. Kuma ya sanar da Annabi Adamu abu ne mafi sauƙi a gurin Ubangiji. Wata ƙulil arab, Larabawa suna faɗa, aradatu shay'a fa arada, na bijirar da abu ko na fito da shi, ai azhartuhu fa zahara, da na bayyana shi na fito da shi sai ga he ya bayyana. Wa minhum, daga irin wannan magana ta Larabawa ce, aradatu shay'a lil bai, na bujiro da abu domin me? Domin siyarwa. Wa bil hadisi annahu aradahum amsal zarri, a cikin hadisi aka ce annahu, yadda lamarin yake, aradahum, an bujiro da su dukkanin halittun ne, amsal zarri, kamar misalin ƙwayar zarra. Kaga misali kamar cikin ƙura, in ka je ɗaki da ɗan jima haka ba buɗe gurin ba, in ka hura fu za ka ƙura ta tashi. To a ce ka ciro guda ɗaya, ka san guda ɗaya ba a ida ba ta gano ba, sai dai da Microsoft. To kaga in irin wannan halittu aka yi, ai kaga ba mamaki zai sauka a gaban mala'iku. In ma duka da girman su ne, Allah zai iya nuna musu yadda abin yake, tunda ai ana ɗauko bidiyon guri kaza da kaza ma gashi muna gani. To wannan shine. Wa qala Ibn Abbas wa ghayruhu, dan Abbas ya faɗa da waninsa, aradal asma'a, a sunayen kadai aka bijira musu. Wa fi harfi bin Mas'ud, a harafin karatun Alqur'ani na Ibn Mas'ud, shi kuma ya zo aradahunna fa'ada alal asma'i, misali aradahunna. To fa'ada, amma shi wannan ya koma ne alal asma'i akan suna dunan ashkasi, ba jukkunan jikin mutum ba. Wanda ya karanta aradahum alal aradahum, kaga yana nufin me? Jukkuna ne aka gicciya musu, kuma sunan waɗannan abubuwa. Idan kuma ya ce aradahunna, a'a, to an gicciye sunayen ne su kadai, ba jukkunan abin da aka yi mai sunan ba. Li'annal ha'a, domin ita ha'i a nan gurin ha babba, wan nuna da ita nuni ita ce nu'ara, a kasu bil mu'annasati, su ai abin keɓewa ne, ababen keɓewa ne bil mu'annasi da matantaka. Da an kira haka an san wannan da nufin mata ake. To kaga in an ce arada hunna, ana nufin iya sunayen kadai. Wa fi harfi Ubayyin, a cikin harafin Ubay, ba kar ku ina taɓa da harafi harafi, watakila nan gaba zan ɗaya bayanin mai harafin. Wa fi harfi Ubayyin, a cikin harafin Ubay, shi kuma ya ce aradaha maimakon aradahum da aradahunna. Mujahidu ya faɗi wannan, ashabul asma'i ai ma'abota, shi kuma kace aradaha kana nufin ma'abota sunayen kadai. Ma'abota sunayen shine aradaha, dan shi aradaha ya ƙunshi maza da mata da komai, da mai rai da mara rai. Faman qala fil asma'i innaha tasmiyatu, wanda ya ce a cikin sunaye innaha kadai at-tasmiyatu sunaye ne, Fastaqama ala qira'ati Ubayy, kaga kenan ya zauna akan karatun Ubayy, shine aradaha. Wa taqulu fi qira'ati man qara'a aradahum, shi kuma wa taqulu, kana iya faɗa a cikin qira'ar wanda ya karanta da aradahum, ay lafazal asma'i yadullu ala ashkasi. Lafazal asma'i, wannan lafazi na sunaye yana nufi ne ga jikkunan waɗannan abubuwan da aka kira sunansu. Falizalika saga an yuqala lil asma'i aradahum. Ga wannan ne saga ya fi daɗi an yuqala, a ce lil asma'i, ga sunaye ne, ga aradahum, ga wannan aradahum. Wa qala fi haula'i al murad bil isharati ila ashkas al asma'i. Suka ce haula'i, in an ce haula'i, al muradu, abin nufi, bil isharati, da yin nuni ne, ila ashkas al asma'i, zuwa jikkunan waɗannan sunaye, jikkuna na ma'abota waɗannan sunaye. Idan an ce an karanta da harafin wane, a harafi a nan ana nufin ƙira'ar wane da wane, da ita ƙira'o'i na Alƙur'ani sun zo da bambanci guda bakwai ne, kuma kowanne karɓaɓɓu ne a gurin ma'aiki alaihi salam. Dalili a nan shine bambancin Larabci ba zai hana su samu karɓuwa ba. Dalili shine Larabawa suna da ƙabilu da yawa. Lokacin da wani abu kaza ne ya bashi ma'ana, wani kuma kazan ne ya bashi ma'ana. To wannan ne yasa aka sami sab'atu aharufin na ƙira'o'i. In an ce sab'atu aharufin, ana nufin na ƙira'a, ana nufin ƙira'o'i guda bakwai wanda dukkaninsu sun zo daga ma'aiki alaihi salam. Lakin sai dai wa in kanar ga'ibatan faqad hadara ma huwa minha bi sababin wa zalika asma'uha. Sai dai in ya zama ga'ibatan, su rufaffu ne ba sa gurin, faqad hadara ma huwa minha bi sababin, sai dai ma huwa, abin da ya kasance, min hada gare ta, bi sababin, na sababi, hadara, shi yana gurin, wa zalika asma'uha. Shine wannan magana ne ce to wannan sunayen ne. Qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya shi kuma ya ce wallazi yazharu anna Allah ta'ala allama Adam al-asma'a wa aradahunna alayhi ma'a tilka al-ajnas bi ashkasiha. Ibn Atiyya ya ce wallazi yazharu, abin dai da ya bayyana a fili shine ma in anna Allah, cewa Allah madaukakin sarki, allama Adam al-asma, ya sanar da annabi Adam sunaye, wa aradahunna alaihi, ya kuma giciya su gare shi, ma'a tilkal ajnasi, da wannan jinsi jinsi na halittun, da ashkasiha, da jikunan su baki ɗaya. Sun ma'arada tilka alal mala'ikati, sannan kuma ya gicciya waɗannan cananka ga mala'iku. Wa sa'alahum, ya tambaye su Allah subhanahu wataala, an tasmiyati hallati qad ta'allamaha, su faɗi sunayensu, allati, waɗanda, qad ta'allamaha, wanda aka sanar da su. Summa inna Adama qala lahum, sannan inna Adama, lalle shi Adama, qala lahum, sai ya faɗa gare su, hadha ismuhu kaza wa hadha ismuhu kaza, wannan sunansa kaza ne da kaza da kaza, amfaninsa kaza ne, wannan sunansa kaza ne, amfaninsa kaza ne, wannan kaza ne. Annabi Adamu duka yayi wa mala'iku, ya faɗa wa mala'iku sunayen dalla dalla. Wa qala al-Mawardi, Mawardi shi kuma ya ce wa kana al-asahu tawajjuhu al-arad ila al-musammina. Mafi inganci na fuskantar wannan al'arad, giciyawa ko bujurowa, ila al-musammina, ya tabbata ne ga abubuwan da aka yi wa suna, shi ma ya tafi akan jikin ne. Summa fi zamani aradihi maqaulani, sannan lokacin da aka giciya musu an samu maganganu guda biyu. Ahaduma, na farko, annahu aradahum ba'da an khalaqahum. Wasu suka ce a'a, bayan Allah ya halicci halittu baki ɗaya ne ya gicciya su gaban su. Na biyu, annahu, cewa, sawwarahum la qulubil mala'ikati summa aradahum, sannan siffanta su aka yi a zukatan mala'iku sannan aka gicciya su. Wasu haka suka faɗa. To ina ganin watakila gwara mu tsaya nan, mun za mu shiga magana ta biyu, ta biyar, tun da cikin saɓanin magana akan fi awwal man takarda bil lisani. To ina ganin kamar lokacin ba zai ishe mu yadda ya dace ba. Kar mu shiga kuma lokacin ya gaza mana, ba mu sami yadda zai mana abin zai mana daɗi ba. Ga masu yawan faɗin addu'a dai, to duka insha Allah dai muna sawa cikin addu'a.
Da mu da su baki ɗaya, Allah ya biya mana bukatunmu. Daga cikin bayani ana ta tambaya, ya kamata a yi bayani mai zurfi akan Gabas ta Tsakiya, akan lamarin Iran, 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 Iran. Dan ni ba na so ma in ji an mutum ya ce wai Iran. A'a, sunansu shine Iran. To, abin da nake ganin zan ɗan taɓa kaɗan, dan har yanzu lokacin da za a yi bayani isasshe bai ba, ni dai a ganina akan wannan ɓangaren. Ya kamata a ce wani lokaci ne za mu samu mu sanar da mutane duniya abin da Allah ya sanar da mu na abin da yake tafiya na duniya. Abin da ya sa ku muke da bakin da za mu yi magana akan lamarin shine, ni ina tare da wannan babban masanin wanda duniyar ilimin tarihin duniya da sanin duniya aka yadda, ta yadda gwani ne a wannan fannin, insha Allah. Shine malamina ne kuma shine mai girma Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure. To, game dai da abu biyu ne na fi so in magana a kai a taƙaice. Game da mutuwar Khomeini, eh, Allah ya karɓi abinsa. An samu haka ne dalilin, kuma ba shi kaɗai aka kashe ba. Ɗayan ƙari da zan muku. Magana ta gaskiya, yadda mutane suke tsammani na an kashe Imam Khomeini shi kaɗai, ba shi kaɗai ba ne. Don ta haka ake faɗa. Wallahi za ku yi mamakin kisan da aka yi. Tattara shi aka yi da shi da iyalansa ne gaba ɗaya, aka yi bombing ɗinsu, aka tarwatsa su baki ɗaya. Bi ma'ana, in aka kashe shi, shi da zuriyarsa baki ɗaya, kaga ba mai gadon wannan kujerar, balle a sami mai tsaurin ra'ayi irinsa. To da Allah ya tashi nuna musu hikima, sai ya kawo wannan ɗan nasa Mujtaba. Shi ko Mujtaban, inda suka yi rashin sa'a, gwara Khomeinin sau miliyan a tsaurin riko da musulunci da kishin musulunci da kuma ƙiyayyarsa ga Turawan yamma da kuma dukkanin Laraba masu goya musu baya. To wannan sai ya zamo shi kaɗai ya rage a zuri'a gidan, amma sauran da an kashe su. To shi kenan, shi ɗin ma da rauni a jikinsa. Kuma an samu wannan dama ne na daga jikinsa akwai waɗanda ya fi yadda da su a rayuwa, don su ƙasashen yamma kamar Amurka daman ta fi amfani da wannan. In ta so ta gama da mutum, ta fi amfani da na jikinsa, waɗanda ya fi yadda da su, su za a ba. In suna tsammanin 100,000, naira 100,000, sai a ba su miliyan 100,000. Misali, dala miliyan 1 kusan naira miliyan 1,500 ne, alal misali, dala miliyan 1. To shi kenan, sai kaga biliyan 1 da wani abu kenan. To shi kenan, kana tsammanin za a baka dala miliyan 1, sai aka baka dala miliyan 20. Kaga an gigita ka. To waɗannan suka fi samun damar da za su cutar da wanda suke so su cutar. Mutum zai ga ai wannan kuɗin ya ishe shi komai na rayuwa, shi da 'ya'yansa, zai je ya gina rayuwa a ƙasashen duniya. Kuma za a ba shi dama, in ya ga dama zai fita daga ƙasarsa ya je a ba shi katin zama ɗan ƙasa a wasu ƙasashensu. To wannan yasa ake cin amana irin wannan. Lalle an ci amana. Amma wallahi tallahi, a yanzu Amurka nema take a sasanta, babu wani babban shugaba na duniya da ba su tuntuɓa a tuntuɓi Iran a dakata da wannan bala'i ba, babu inda ba su tuntuɓa ba, abin ya gagara. A da Iran an kashe musu masanansu na nukiliya, ai da aka tara wajen mutum 20 na nukiliya sun je haji, gaba ɗaya aka sa musu guba suka mutu. Kuma Saudi Arabia ce ta jagoranci wannan aikin. To yau Iran ta kai wa Saudi Arabia ne hari, ai ko rama ba ta ba har yanzu. Me ma aka yi? Masana irin wannan da aka dinga kashe su ta hannun Saudiya. To babu wani, dole duk wanda ya ba maƙiyinka mafaka, yake jefo ma makami gidanka dai ya kashe ka, to idan me za ka ƙyale shi? Wallahi jama'a. Kuma yau sai maganar da aka ce maganar mutuwar Netanyahu. Eh, Netanyahu mafi rinjaye ya mutu ake faɗa. Dalili ko shine jirginsa daga fara yaƙin ya hau jirgi, saboda ya tabbatar shi za a nemi ransa tun da ga wanda suka kashe. Ya hau jirgi zai gudu Germany. Zai gudu abinan Girka, Greece, can zai je. Sai Iran ta samu labari, wallahi daga Iran ɗin, jama'a ku ji wannan magana daga bakina, daga Iran ɗin na'ura aka sarrafa na'ura ta lalata jirgin sama.
Jirgin, injin jirgin sama, wallahi ta lalata shi. Sai suka ce an yi saukar gaggawa, in ji su ɓangaren masu cewa bai mutu ba, su Amerika kenan da Isra'ila, saboda suna so su yi wani abu da suke kira mold. Mold shi ne ya mutu, za a samu wani mutum mai tsayi irinsa da komai irinsa, sai a masa fuska irin tasa, sai a sa wani abu a bakinsa, in yi magana ya dinga ba da sauti irin na wancan da ya mutu. Da yawa ƙasashe an musu wannan, sai wata ran za mu faɗi wata magana ƙwarai da gaske. Amma da yawa ƙasashe an musu wannan abu, suna ganin wannan shugaban su ne, wallahi ba shi ba ne. To mu tsaya dai a nan kawai, inda dama wani lokaci ma ƙara. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya mana albarka, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu har tashin alƙiyama.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na boko masu yawa, masu amfani da albarka duniya da lahira, masu kuma jawo arziki. Ubangiji Allah ya dafa mana duk abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira, Allah ya ba mu. Duk abin da muke tsoro muke gudu duniya da lahira, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin ruhani, sharrin ruwa da iska, sharrin yau da gobe, Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu daga dukkan nahau da musifa baki ɗaya. Allah ya raba mu da talauci da kaskanci da wulakanci da zalunci, kar ne kar ai mana. Allah ya mana maganin damuwoyin mu, bukatunmu da bukatun abokan arzikin mu masu neman addu'a gurin mu, Allah ka biya mana baki ɗaya. Mu yi salati 10 ga Annabi ya sallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, yashfa'u illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna La yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma, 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 wa huwa al-aliyyul azim.
Amin.
Falaki da Nasi, sharrin masharranta Allah ya kare mu. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas.
Amin. Amin.
La hawla sha ɗaya. Wala quwwata illa billah.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ما شاء الله.